Ina godiya ga Subhanahu wa Ta'ala da Allah ya gwada mana wannan rana. Hukumar zakka, hukumar Human Rights ta ɗauki gudunmuwa ta, ina cikin tsirara ta sa mana riga da wando. Allah, ina godiya gare ka Ubangiji. Allah ya saka mu gaba da alheri. Allah ya saka mashi alheri. Allah ya saka mashi da aljanna firdausi, ya ji kan uwaye da kakanni. Ubangiji Allah ya sa ya gama lafiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
A masu kallon mu, barkan mu da haka. Na san duk mai bibiyan wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV ba zai mance da fuska wannan baiwa Allah ba, wadda mun ka taɓa ɗauka satuttukan da sun ka wuce akan wani ibtila'in rayuwa da take ciki, wanda tana zaune a wani gida, ko in ce a wani kangu, da ita da ɗayanta ƙwara biyar, dukkansu mata. Biyu daga cikinsu, ko in ce uku, sun fara zama budurwai, amma suna kwana kusan in ce a hilin Allah Ta'ala, domin ɗakin ya ba dai wani abu da zai nuna cewa alamar ma wurin ɗaki ne. Anan suke rayuwa da ita da 'ya'yanta. A bayan mun yi posting ɗin bidiyon nata a duniya, a bayan Allah wasu sun ɗan taimaka mata da mai 1,000, 2,000, 3,000. Sai dai akwai wani bawan Allah daga ƙaramin hukumar mulkin Kebbi a garin Argungu, wanda yanzu haka yana zaune a Lagos, wanda ya turo tallafi na kuɗi zunzurutunsu har naira 500,000 ƙasa tun a wancan lokacin, wanda kasancewar account number ɗinta mun kasa ba account number ɗinmu na Mai Biredi TV ba, ita kuma account number ɗinta ƙaramin account ne, bai taɓa ɗaukar kuɗin da sun kawace ma ko da 50,000 ba. Hakan yasa an ka kasa ibe kuɗin tun a lokacin, kuma an ka samu matsala, bankin ya samu matsala a Gusau, sai da dai an ka ta ƙoƙari, wanda a yau an ibe ki kuɗi. Kuma ga waɗannan kuɗi za a hannun tamu wannan baiwa Allah, wadda a lokacin masiha wurin take zama ya sha mata kai, sannan ba su sanda al'umma ke bin ta sun ka sha mata kai, kasancewar mahaifin waɗannan 'ya'ya nata ya gudu ya bar gari saboda yanayin masihar da yake fuskanta ta babu. Mai girma ciyaman, ya za ka ce a kai?
To, na farko dai suna na Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Dan Sula Mastajan yau. Kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara. Na farko ina fara ma Allah Subhanahu ta'ala godiya, inda Allah Subhanahu ta'ala ya ce kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atin kasiratin bi iznillah Allahumma sabirin. Gaskiya ne, da yawa jama'a ya kaɗan walakantatta ga ganin idon mutane ta karin jaya mai yawa ba da komi ba illa bi iznillah, sai da yadda Allah. Wannan aiki da ƙungiyar Human Rights da Mai Bread TV mun tashi tsaye a jihar Zamfara, babu dare babu rana, gadan-gadan muna ganin cewa muna so mu taimaki mutanen da suke cikin ibtila'i da musibu kala daban-daban. Wannan ɓoye Allah kwanan baya mun same cikin wata fitina ta musiba ta bashi, wanda ya sa ba ta kwana gida, ga ta ɗaya budare, wanda yake ana bin ta ga gida ya faɗi, babu ɗakin kwana, babu katifa kwanci, babu tabarma, a ƙasa suke kwanci a gidanta, kuma gidan cikin rame, wanda mun ka ɗauki bidiyon ta mun ka sa. Allah ya sa masu yi don Allah, mutanen da suke yi cikin jihohi daban-daban da ƙasashe daban-daban, wani bawan Allah daga jihar Argungu ya turo da naira kuɗi naira 500,000, ya ce mu hannunta mata don ta rage raɗin rayuwa. Kuma ya tabbatar mana cewa a sai mata fili, kuma zai turo kuɗin da za a gina filin in Allah yadda. So wayannan kuɗi ga su za mu hannunta mata, duk da tana cikin musibu da raɗi na bashi, bashin ya hana ta kwana, ya hana ta tsugunni. Kuɗi aƙalla idan za a biya bashi wannan naira 500,000 ba za su biya bashin ba. Amma insha Allah za mu duba sai mu ga yadda ya kamata mu yi mu kasa kuɗin biyu, mu biya bashi rabi, rabin mu sai hili, tunda ya ɗauki alƙawarin cewa zai ba da contributing na gina hilin insha Allah. Yau hajiya, wayannan kuɗi da an ka kai mu baki gudunmuwa ga su Hannunki za mu damƙa naira 500,000. Wannan naira 100,000 ne, wannan naira 100,000 ne, wannan naira 100,000 ne, wannan naira 100,000 ne, wannan naira 100,000 ne. Idan kika haɗa kuɗi sun tashi naira 500,000. Kuma muna tabbata mutanen duniya da na jihar Zamfara da na ƙasashe daban-daban, dukkan mutumin da ya alƙawari ya ce a bawa ne, za mu tabbatar mai da abun da ya kai hannun wane. Masu kallon mu kuma dukkan masu neman mu suna neman mu a Kambar Plaza yar dole, ko kuma namba 08132494755. Ma salam, jawabin godiya daga bakin ita Hajiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina godiya ga Subhanahu wa ta'ala da Allah ya gwada mana wannan rana. Hukumar zakka, hukumar Human Rights ta ɗauki gudunmuwata, ina cikin tsirara ta sa mana riga da wando. Allah, ina godiya gare ka Ubangiji. Allah ya saka mu gaba da alheri. Allah ya saka mashi alheri. Allah ya saka mashi da aljanna firdausi, ya ji kan uwaye da kakanni. Ubangiji Allah ya sa ya gama lahiya, ya tsare shi da sherin masu sherin, sherin mutum, sherin aljanna. Ubangiji Allah ya sa shi da inuwa aljanna firdaus. Allah ya sa shi da aljanna. Allah ya sa shi da inuwa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na gode ƙwarai, na gode. Allah ya saka da alheri. Ina ƙara godiya. Allah ya saka da alheri. Na gode ƙwarai ƙwarai. Allah ya biya, Allah ya ƙara lahiya da biredi da shi babban nasu ciyaman sakatare, ban mance da shi ya ba, da shi wanzan da yamma hanya da an kasala da wa'annan bayan Allah. Ina godiya. Allah ya ƙara lahiya, Allah ya ƙara arziki. Ubangiji Allah ya tsare masu lahiyarsu da dukiyarsu, ya ƙare masu iyalinsu na alfarmar Qur'ani. Na gode, na gode. Ubangiji Allah ya ƙara taimakonka yadda ka mani. Allah shi saka maka da aljanna firdaus. Allah ka ji kan uwaye da kakanni. Yara na su ma sun ce a gaida ka, duk suna gaida ka. Allah ya saka da alheri. Na gode ƙwarai ƙwarai.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.